Tunda da ragowar lokaci za mu ƙara tsokaci akan abin da muka ɗan yi bayaninsa a baya na fitina da ake so a shigo da ita wannan ƙasar tamu da sunan haɗaka na addinai, wanda da turanci suke kiransa interfaith, ko da larabci suke kiransa al-muqarana bainal adyan, bi ma'ana al-muqaraba, kusantar da tsakanin addinai, wanda fa da za a tattauna a zauna lafiya ya kasance kai ka ce so ake a fitar da wani addini wanda shi ba yahudanci ba, ba kiristanci ba, ba musulunci ba, a zo a yi mada. Wanda a yanzu za mu ga bayan wayannan hizbiyun din, musamman yan izala, sun shiga sun yi maja da yan bid'a, yanzu an dawo neman maja ma da arna gaba ɗaya, sai a zauna lafiya. Wanda wannan kuma mun sha bayyanawa cewa zaman lafiya na sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi kenan. Shi yasa za mu ga ko da ya je Madina, ya je da Yahuda, amma bai fara yaƙarsu ba, bai zubar da jininsu ba, da awa yake sallallahu alaihi wasallam, yana musu wa'azi, yana nuna musu addinin Allah, suna zuwa suna tambayarsa, yana ba su amsa, suna muhawara shi da su, amma ba tare da rai ya nuna cewa su masoyansa ne ba, ko kuma a kiyaye Madina ai wane ne saboda duk gaba ɗaya mazaunanta ne ai waye, a'a, da ka'idodin da suka yi na Madina na zaman lafiya, amma ciki ba wani zancen soyayya a ciki, a'a, ana zancen kare ta daga abokanan gaba da za su kawo hari, cewa duk mu mazaunan nan garin nan ne, idan an kawo hari to gaba ɗaya zama wajibi mu ba da mai kariya, saboda kariya ga ranmu da jininmu, ba zancen kariya ga addini na, ko an kawo ma hari ni ma na ba da kariya ga addinin ka ba, ba san wannan addinin musulunci ba. Ina fata an gane. To saboda haka wasu suna fada cikin babban kuskure, ko dai saboda neman suna, ko saboda neman kuɗi, ko saboda su kuma neman wai zaman lafiya. Shine me? Shine sai a fada a wannan harka ta kusantar da addinai, musamman kiristanci da musulunci, ta yadda wai wannan ne zai sanya tsakanin musulmai da arna a zauna lafiya, ba wani mai jan haushin wani da ababe makamantansu. Wanda kuma kamar yadda muka sha bayyanawa a wajeje da yawa, shi magana fa ta Allah subhanahu wataala ita ake gabatarwa wajen ba da kariya ga addinin Allah. Allah ya halatta jini, ya halatta dukiya wajen yaƙi domin tabbatar da kalma ta Allah subhanahu wataala. Amma Allah bai halatta wajen kawo haɗin kai tsakanin mabiya addinai ya halatta jini ko dukiya ba, saboda ba yaƙi ne wajen ɗaukaka addinin Allah ba. Amma wajen ɗaukaka addinin Allah ana ba da fansa duk wani abu domin addinin Allah ya tabbatu. Allah ya yi mana bayani, wa yasalunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka akan watanni masu alfarma, yaƙi a cikin su. Me ya fatawa? Allah ce qul qitalun fi kabir, ka ta yaƙi a cikin wannan yaƙin babban zunubi ne, babba ne. Wa saddun an sabilillah, da kautar da mutane daga bin tafarki na Allah subhanahu wataala. Sai ce me? Wa kufrun bihi, da kafirce Allah. Da me kuma? Zuwa inda Allah subhanahu wataala ya ce da ya ce me? Wal fitnatu akbar min al qatl. Allah ya ce amma fa ku sani zubar da jini da ake, to shirka ta fi shi girma. Zaka duk yanda za a yi zubar da jini abu ne babba, musulunci ya ƙi shi, wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce makomarsa wutar jahannama, Allah ya fushi da shi, ya tanada masa azaba mai raɗaɗi. Amma tare da haka ya yi bayanin cewa shirka ta fi muni sama da zubar da jini. Saboda haka bayan da za a yi ga shi kirista da yake cewa Annabi Isa Allah ne, kamar da Allah ya hakaito mana, kuma Allah ya ce kafirai ne, arna ne. To kuma wajen son zaman lafiya da shi, kalmomin da Allah ya ambace shi da shi, sai mu daina amfani da su. Shi yasa interfaith abin da suke amfani da shi, in za a ce musulmai, in za a ce kiristoci, arna ba a ce arna, sai a ce al-muslimuna wal akhar, musulmi da wani, dan kada a ce arni ya jawo shi haɗin kan da ake so a rabu. Don haka za a ce musulmi da wani, ba za a ce musulmi da arni ba. In ma za a faɗa, sai dai a faɗi sunan da shi yake so a kiransa da shi.
Me kake so? Kirista. To sai a ce musulmai da kiristoci. Duk yanda zaka je ka dawo, ayoyin da suke bayanan su arna ne, kafirai ne, ana ƙoƙarin a janye su. Ba a goge sa Qur'ani ba, amma ana so a nuna kamar babu su. Da Allah subhanahu wataala yake bayani akan arna cikin ahlul kitab da mushrikai, yayi bayanin su yake cewa me? Innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, lalle hakika wadanda suka kafarta cikin ahlul kitabi da mushrikai, sai Allah ya ce fi nari jahannam. Kaga innal ladina kafaru, lalle hakika waɗanda suka kafirce, wannan kalma ce ta larabci kafirce, amma asali inda Hausa ne suka arnance zaka ce. Alkafir shine da Hausa kace arne, alkuffar su ne arna, amma da larabcin ka fassara shikenan, amma inda Hausa zaka fassara duk gaba ɗaya Allah ya ambace ta matsayin me? Kafirai. Innal ladina kafaru, hakika wanda suka kafarta, wanda fa suka arnance, min ahlil kitab ya ambaci Yahuda da Nasara, ya ce wal mushrikina ya ambaci mushrikai wanda ba su da addinai ko masu hada Allah da wani, masu bautar gumaka. Allah ya ce gaba ɗayan su fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama khalidina fiha abadan, suna madawwama a ciki har abada. Allah ya ce ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta. Haka nan Allah subhanahu wataala wacce aya da muka kawo ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kada ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku masoya, ya ce awliya masoya, tulquna ilayhim bil mawadda, wanda kuke jefa musu soyayya kuna nuna ku masoyansu ne. Allah ya ce ha a ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya aikata haka faqad dalla sawa as-sabil, ya bace daga hanya managarciya, ya bo ta hanya ba hanya ta Allah subhanahu wataala wanda ya shirye da kai ba. Da haka har ne kowa ne, ba Yahudi ne, ba nasare ne, mushriki ne, ba ma guje ne, duk gaba ɗaya waɗannan arnan gaba ɗayan su kowa ne maƙiyi ne a wajen musulmi, kuma maƙiyi ne na Allah. Haka Allah ya faɗa. Amma kamar yadda muka faɗa ko ɗazu cewa amma wannan kiyayya fa ba ta sanya me ka zalunce shi, ko arne ne, kamar yadda muka karanta a hadisai a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba wani ɗan aljanna ya shiga aljanna da haƙƙin wani na ƴan wuta face sai an karɓa masa haƙƙinsa sannan za ka shiga. Ba zai yiwu ba ka ci kuɗin arne, ka karɓi bashinsa, ka ƙi ka biya, wai arne ne, a can sai ka biya. Ka zubar da jininsa sai Allah ya biyan masa kadinsa. Ka ci dukiyarsa, ka kace shi, wannan da haramun ne a addinin musulunci, baya halatta. An gane? Rashin halacci kuma daban, soyayyarsa daban. Baya halatta za mu zauna da shi lafiya, ba zan zalunce shi ba, amma wannan kuma baya nuna cewa masoyina ne, a makina ne. Duk inda muka haɗu makina ne. Haka na sosi suka yi mana bayani. Na sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun haɗu da ana ahlul kitab akan hanya, ce ku kuntata hanya. An gane? Ya ce ku kuntata, manufa kaka bar shi ya wuce yana takama, a kuntata shi. Abinda musulunci yake buƙata kenan. Wannan yayin da aka samu ƙarfi abin da za a yi kenan. An gane? Amma wannan baya sanya kamar yadda muka faɗa a zalunce shi ta kowace fuska. Ya zama wajibi mu lura da wannan, domin irin wannan da'awa yanzu ta fara yaɗuwa, tana nisa, domin wai ana son zaman haka, a zaman lafiya, a yi wane ne, sai kuma a nuna lallai lallai sai musulmai da arna sun haɗa kai sun so juna. Ta yaya za ka so arni? Allah ya ce kaka so shi, ya ce maƙiyinsa ne, ya ce maƙiyinka ne, kuma ka so shi. Ai ba zai yi ba ko? Wani mawaƙi yana cewa wai tuhibbu aduwi wa anta taz'umu wuddi, ya ce kana san maƙiyina sannan kai kuma kana tsammanin wai kai kana so na. Yace wannan ba zai taɓa yiwa ba. In dai kai masoyina ne sai fa ka so mai sona ko? In kai maƙiyina ne sai ka ki mai ƙina. To in kai masoyin Allah ne sai ka ki arna, kowanne irin arnanci yake. In kai masoyin Allah ne sai ka so wanda Allah subhanahu wataala yake so, ko da tsakanin ka da shi ya ci kuɗinka, ya ma waye, wasu abubuwa sun faru tsakaninka da shi na taɓa mutunci da wasu ababe, wannan baya hanawa ka so shi so na addini. Amma wancan abin da ya ma wani abu ne na ajizanci na ɗan adam, za ka iya kinsa dan wannan abin ta wannan ɓangaren. Amma addinance kuma ba za ka so na abin da zai zo cutar da shi dan shi ya cuce ka a wasu ɓangare na rayuwa ba. Wannan shine a taƙaice abin da muka faɗa daidai. Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya bi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahu a'lam.